Cas. Kuma komai zai baka cas. War.
Ku ta kanku.
Mata, ku yi ta kanku. Ba maza. A dogon jamana hawa.
Kina jin kima kina.
Rawa rawa mata a sharawa. Sa sha'aninku duniya ce. So mata. Saboda wannan na zaɓa.
Amma assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Sunana Abdul ko zan sanin sunanki?
Sunana Momi Nijar.
Asalin sunanki Momi Nijar suna ne?
Momi Nijar.
Asalin sunanki?
Asalin sunana Momi Nijar.
Haka ne a cikin bank account ɗinki?
Eh.
Kin mun transfer kuɗi fa, zan karanta abin da kika sunan naki. Asalin sunanki za ki faɗa.
Assalamu alaikum jama'a masu kallon mu, sunana Momi Nijar.
Kai? Ba za ki faɗa asalin sunanki ba?
Asalin sunana kenan.
Momi Nijar?
Yes.
Momi Nijar?
Na'am.
Fine, yayi kyau. A wani tambayoyi zan miki.
Allah ya sa na sani.
Tambaya guda 100 ba ɗaya. Wadda sai kin an samu. Tambaya na na farko. Ki bani takaitaccen tarihinki.
Tarihi na. To. Ga wanda suke kallo na dai, a taƙaice ni 'yar Nijar ce. Na girma a Cotonou. Na zo na ci gaba da karatu na a Nijar. Daga baya harkan fim, waƙoƙi suka kawo ni Najeriya.
Fina fim ne ya kawo ki Najeriya?
Eh to, da can duk ba fim ne ya kawo ni ba.
Business ko me?
A'a, siyasa.
Ke 'yar siyasa ce?
No, mama mai siyasa ce.
Eh.
To ni ma din.
'Yar siyasa ce. Yau wace jam'iyyar ce ke?
A Nijar MPN Kiishin Ƙasa.
A Najeriya fa?
A Najeriya?
Eh.
Kwankwaso mana.
Ok. Ya aka kika tsinci kanki a Kannywood kika fara fim?
Gaskiya. To, ni ba zan ma iya tunawa ba gaskiya. Dan abu ne wanda ya zo kai tsaye fa haka kawai, dama can ina ra'ayi, ka gane?
Eh.
So daga Nijar na zo na shirya aiki wanda zan zo in yi, na zo na yi. A haka fa, sannu sannu kawai shi kenan.
Fim kika fara ko waƙa?
No, waƙa.
Waƙa kika fara yi? Ok.
Waƙa na zo na fara yi.
Ok. Bayan kin fara fim, kin shiga fim, kin samu irin me irin barazana daga irin family ki, irin yan maganganu kin Kamar me da me?
Eh, sosai ma. Har yanzu fa. Wallahi akwai inda ba sa so.
Me suke cewa?
Cewa ake eh na tsaye da karatu.
Ɗaya.
Yaushe za ki aure? Ba sana'a ba meye, kawai sai dai fim ne me. Amma dai duk wayanda ba su fahimci abin ba ne suke faɗa haka.
Ok. Wane irin alkhairi kika samu a fim?
Eh to, gaskiya alhamdulillah na samu alkhairai da yawa wallahi.
Kamar me da me da me da me da me da me?
To ai yanzu ga ba ga ka ba?
Eh.
Ina Nijar ai ban san ka ba. Sanin ka ma ai alkhairi ne. Duk da yake kana abin nan din mu ma da wannan sanin ka alkhairi ne, shi ma yana ɗaya daga cikin abubuwan alkhairi.
Shi sani na alkhairi ne?
Eh mana.
Thank God, alhamdulillah. Na ji daɗin wannan kalma.
To kar ka yi wani girman kai dan na faɗa haka.
Yawwa, akwai wani ɗan challenge da muka sani da ke a kan wasan Najeriya da Cote d'Ivoire da aka yi. Wanda da kika ce idan an ci Najeriya za ki bar rago. Sannan idan kuma Cote d'Ivoire sun ci Najeriya zan baki rago. Daga nan kuma muna kallon bal ni da ke, sai aka ci ɗaya, sai kika tashi kika gudu kika ce kin fasa. To me kin ji tsoro ne a lokacin kuma kika ce wai haramun ne, babu kyau kika yi wannan?
A'a, a'a, a'a. Tsaya.
Tsoro kika ji ne ko me?
Ba tsoro na ji ba.
Eh.
Ni a raina na san cewa mu za mu ci. Ku yi haƙuri 'yan Najeriya, wallahi game ne fa. Ka gane?
Eh.
A lokacin da nake zaune duk a cikinsu ni ce kaɗai nake supporting ɗin ƙasar wata. To kawai na ga cewa 'yan Najeriya sun mamaye ni. Kar a je wannan, ka gane ai, ni kaɗai ce a gurin, so sun yi min abin nan kwarjini da yawa, na ce bara in tashi. In na zauna sa'ar mu za a danne. Sai na tashi na fita. Na je inda babu 'yan Najeriya kwata-kwata. Na je na zauna na ce a Allah kana gani fa mu ne nan za mu ci kofi. So ka dubi idan muka ba mu kofi. Ina fita daga gurin kawai sai na ji an ce an yi 1-1, na ce la. Su Abdul Gai ina suke?
To me yasa da kika ji tsoro kika ce kin fasa wannan abun nan?
Wani abu?
Maganar da muka yi.
A'a, bidiyo ne na post da kai posting.
Sai na ga wasu sun ɗauka ta wani fannin da ba haka ba. Game ne. Kowa da ra'ayin shi. Kuma sannan ai ban ce bana goyon 'yan Najeriya ba. Kawai cewa na yi game ne, ga wayanda nake supporting su ma dan French ne. Yanzu dan Allah da Annabi, zaka je ƙasar da ba a yin Hausa misali ko? Sannan a ce wai 'yan Hausa da kuma da wani yaren suna yi. Wani yare zaka yi? Zaka yi supporting Hausan ka ko? To shine ana French da English, sai na ce zan zaɓi French, ba dan wai bana ƙaunar 'yan English ba. Ka gane abun? So wasu sai suka ɗauka ta wani fanni daban, eh, ba kya son Najeriya, to ki fita ki bar mana ƙasa. Me wasu zagi dai wanda wasu, sai yasa na ce maka ka sauke bidiyon saboda wasu ba gane ba suke ba.
To mun ji Mun ji yayi. Sai kin ci gaba.
Yawa. Allah can.
Zaki ishe mu da surutu.
Ha ba, to kai ka tsokani ne ai.
Me abin da ke saurin bata miki rai?
Wani?
Eh.
Kai. Gaskiya ni abin da yake bata min rai, sai ka ga abin da ba dalili ba sai in bata rai wallahi.
Eh, amma akwai abin da ana yi miki da ranki zai ɓaci. Me shi?
Da ake mun.
Na ringa yi miki shi.
Kamar ka gaya min cewa za ka yi abu misali, sai baka yi ba. Yana bata min rai.
Yana saurin bata miki.
Eh, kamar yanzu kai in kira ka, mi magana akan kaza, a ce za a yi kaza, daga baya ka canza shawara ko kuma a kira ka ma san baka daga waya ba.
To Shine yake saurin bata miki.
Yana bata min rai, bana son saba alkawari ko saba alkawari ake cewa.
To me ke saurin sa ki farin ciki?
Farin ciki? Kai. Stop. To ai ki kuɗi.
Kuɗi yana saurin sa ki farin ciki.
Kai, wallahi ana ɓata min rai yanzu nan aka ce min gashi zan yi haka.
Alhamdulillah.
Yes. Kai mana ai to.
Kuɗi.
Yes. Money.
Wanne kaya kika fi son ki sa?
Gaskiya. A gaskiya, a gaskiya. Ƙananan kaya. Amma dan dai gudun magana, ai lullaɓe jiki yana da kyau musulunci. Ba wai an ce ba za a lullaɓe jiki ba ne. Yanzu misali zan iya sa ƙananan kaya, ai zan rarrafe, ka gane? So amma bana son abin da zai mammatse ni.
Irin da kin fi son ƙananan kaya.
Eh, simple abu dai wanda ba zan takura.
Ba zai takura ba ko da sanyi?
In a baya ce, eh, to ko da sanyin mana. A ko da to ai a sanyi ko da na sa ƙaramin riga, ai zan iya sa misali rigan sanyi zan dan dora haka nan ne. Amma na san abu ne wanda ba zai takura min ba.
Wani abincin kika fi so?
Shinkafa da mai da yaji.
Da wake ko kawai da mai da yaji?
Banda kai, ai an sa mai wake ayan bata ai.
Kawai shinkafa.
Shinkafa, mai, yaji ya isa.
Okay. Da samarin Nijar da na Najeriya, su ya suka fi yaudara?
Yaudara?
Eh.
Kai. To yanzu dai tsaya maka wani dan misali. Kaga a taƙaice dai, dan Allah ku yi haƙuri. Kar ku ga laifina, wallahi abu ne kawai zan faɗa. Kana ji yanzu ka gane misali akan 'yan Nijar. Ban san fa wasu ba. Amma a yawanci yawanci wallahi magana ba mu saba yin ƙarya ba. In har muka ce muna so, muna so ne har a zuciya. In kuma muka ce ba ma yi, ba ma yi. Ka gane?
Ku 'yan Nijar.
Eh.
Ku kuma 'yan Najeriya ba.
To wallahi ban sani ba, amma dai misali ne muka akan mu ko?
Eh.
Na 'yan Najeriya kuma ban sani ba, tunda dai na dan fahimci wasu abubuwan dai, amma dai ga halin 'yan Nijar.
To a matsayin ki wacce ke da experience kuma na san kin yi soyayya da mutane.
Eh.
Ta yaya ake gane siffar namiji mayaudari?
Mayaudari?
Eh.
Mayaudari. Kai. To ai ni bana soyayya da mayaudara.
Ok, shi yanzu mayaudarin zai zo ya ce miki ni mayaudari ne, zan yi soyayya da ke?
To ai yanzu ni kan kaina yanzu misali ai wani daga gani ma ka san wannan, ka gane abin ai.
Mayaudari ne.
Bana kan kaina layi.
Ai misali na ce miki ne kin ta ai tambaye ki ne ta yaya ake gane namiji mayaudari?
Mayaudari.
Eh, ko ba ki san?
Yanzu maka misali da kai.
Eh.
Ka gane?
Eh.
Kai ɗin nan in aka kalle ka kaga baka magana ɗaya.
Eh.
Tsaya, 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 maka misali. Maka misali ko? Samari an yaudara.
Eh.
Kai. Ban sani ba gaskiya.
Kawai baki sani ba, kawai ajiya baki sani.
Amma dai ban sani ba wallahi. Saboda ai su ba su da siffa. Za ka ga sun daɗe ma kafin a nuna hali. Amma an yaudara ai.
Kina da saurayi?
Ina da saurayi mana.
Ya sunan shi?
A ƙarya kake wallahi.
Kamar ya gariya nake. Ba za ki faɗi sunan saurayin ki ba?
Ba zan faɗa ba. Sunan saurayi na CEO. Ai wasa nake yi.
Sunan shi CEO of Faifaya?
Kai ne? Allah ya kiyaye. Waya faifaya.
Me ya raba ki Me ya raba ki da Uncle Sasi?
Ina da saurayi. Dawa. Sasai kuma.
Salisu S. Fulani.
To wai ce maka mun rabu?
Ok, kuna soyayya yanzu?
A'a, kamar ya soyayya? Ba ma soyayya, amma ai muna tare ai.
Ku raba ku kai?
To dama na ce mun taɓa soyayya ne?
Ba ku taɓa soyayya ba?
Ba mu taɓa ba.
Da Allah.
Kar ka mun abin nan. Na gaya maka ai tun a farko.
Eh.
Ka taɓa tambaya na, kar ka sa in yi wani magana wai. Na ce maka ba mu taɓa soyayya ba. Ba mu taɓa ba.
An fara fa.
Abdul, Yana ne fa.
Na? Ai tambaya ne.
To ga amsa na.
To a cikin mutum biyu ki ɗauki ɗaya.
Faɗi.
Ki ce to ina jin ka.
Ina jin. Ina jin. Kai. Na gano. Wallahi na gano. Wannan. To shi kenan, eh ta. Na ji.
Tsakanin Uncle Sase da an fara.
Eh.
Zaɓi mutum ɗaya. Ɗaya.
An fara.
Bisa ga ɗauki an fara.
Abin da ya sa na ɗauke shi? Maka misali ɗaya.
Ina jin ki.
Wanda misali ɗaya. Aka kira ka yanzu. Kai yanzu a tsakanina da kai. Sai ka ga wani abu misali ya faru da kai. Nan take wa za a ce za a kira? Misali in ina da kusanci da kai sosai ko? Za ka ga an ce bari a kira Momi Nijar da wuri-wuri. Sai ka ga ana kira na na zo. Ka gane? Wanda za ka ga kawai komai komai ma naka na rayuwa ana kiran shi ko kuma yana saurin, ka gane? Ban san Hausa, ban sani ko za ku fahimci Hausa na ba, ka gane?
Attending. yana Ki ki da buzanci.
Duk wanda Duk wanda zaka ga abu kaɗan in same ka, komai na rayuwarka yana ciki.
Ya faru da kai an kira shi.
Ka gane?
Eh, na gane.
So yana ɗaya daga cikin wayannan.
Shine reason ɗinki?
Eh, shine reason ɗina.
To mun gode. Mun gode da zaɓa.
Eh, yawwa.
Mu je tambaya na gaba.
Bata ƙare ba?
Ai ba su kare ba, suna nan da yawa, zan fara jejjero miki.
Ina jin ka.
Yawwa, tsakanin likita da ɗan sanda, waye ya fi muhimmanci a rayuwarki?
Likita da ɗan sanda.
Eh.
Likita mana.
Me yasa kika ce likita?
Saboda yana ceton rai ko?
Shi kuma ɗan sandan fa? Idan 'yan fashi suka hauro gidanka, wa za ka fara kira?
Ɗan sanda fannin kariya ne. To ai ba sai a tsaya. Ka ce tsaya. Tsakanin likita da ɗan sanda.
Eh.
Likita dai yana ceton rai.
Ɗan sanda fa?
Ɗan sanda kuma shi ma dai ɓangaren kariya ne.
Eh, to ne, amma waye ya fi muhimmanci a rayuwarki?
Wanda ya fi muhimmanci. Likita ko? Tunda idan har aka yi misali fashi ko kuma aka yi wani abu, idan ba likita ya za a yi? Ko? Haka ne ai ko? Ko ba ka ba ne? To shine ai. Kar ka dagula min lissafi. Idan wani abu ya same ka babu likita, to ai ba za a yi rayuwa babu mai magani ba. In ba likita ya za a yi rayuwa?
Yanzu dai wa kika zaɓa?
Eh?
Likita?
Likita na zaɓa.
Ok. An taɓa miki wani abu wanda ya tsorata ki wanda ba ki iya mantawa? Ya taɓa baki tsoro?
Tsoro kamar yaya?
Eh, tsoro kawai, a yi wani abu wanda ba za ki iya mantawa, ki tabbata ya baki tsoro.
Anya. Ni fa bani da tsoro.
Allah?
Ah. Kaga alamun tsoro a tattare da ni? Ko ɗaya.
Da ƙadangare.
Da me?
Da maciji, wanne kika fi jin tsoro?
Da ƙadangare da maciji? Duk ba na tsoron su.
Ke ba kya tsoron maciji?
Ko ɗaya.
Ƙadangare?
Ko ɗaya.
In kin ga ƙadangare za ki ba kya irin yin wani abubuwan na matan nan?
Sosai ma. Sosai. No, ha ba dai. Jaruma ce a nan gurin.
Na gode. A yan fim maza, yan fim maza jarumai, waye acting din shi ke burge ki?
A maza. Duka.
A ai dole akwai, za ki ga tun da akwai wanda damun tun da kina irin kafin ma ki fara fim.
Ɗaya.
Yan fim maza.
Cikin yanzu ko kuma Da.
Duka general. Da.
Kai. Allah sarki. Marigayi. Allah ya ji kansa.
Wai?
Rabi'u Musa Ibro.
Ke kina son acting?
Kai sosai.
Amin, to Allah ya ji.
Wallahi. Amin.
Yan fim mata fa?
A mata?
Ban da ke.
Banda ni. A cikin jarumai 'yan Har da da da.
Mata, eh. Har da.
Zuwa yanzu.
Eh.
Duka kuna birge ni. Kai, Rahama Sadau. Duka kuna birge ni. Rahama Sadau.
Amma dai Acting ɗin ce na burge ta.
Sosai.
A cikin mawaka, mawaka arewa, waƙar wa kika fi jin daɗi? Ba wai an ce ba kya jin, amma wannan mawaƙin ne kike in yi waƙa kike jin daɗi?
Ni waƙa nake ji. Umar M Sharif.
Umar M Sharif. Me yasa kuke zaɓar Umar M Sharif? Saboda ko Iko ya iya kalaman su.
Saboda soyayya.
Ya iya kalaman soyayya ko?
Eh, gaskiya.
Ok, yanzu misali a cikin mutum biyu, a ce ki zaɓi mutum ɗaya za ki dinner da shi kawai rana. A rana za ki dinner da shi mutum ɗaya. Da Ado Gwanja da Hamisu Breaker. Wa za ki zaɓa a ce ki dinner da shi rana ɗaya ku ci abinci? A ce ki zaɓi mutum Me yasa kika zaɓa Ado Gwanja?
Ado Gwanja.
Saboda shi ma limamin mata.
Saboda za a ba cas. Kuma zai baka cas. War.
Ku yi ta kanku.
Mata ku yi ta kanku. Ba maza. Ado Gwanja mana hawa.
Kina jin kima kina.
Rawa rawa mata a sharawa. Sha sha'anin ku duniya ce. So mata. Saboda wannan na zaɓa.
Sai tambaya na biyan ƙarshe. A ce misali kina da aure. Kina ji?
Eh.
A ce misali kina da aure. Da mijin ke ƙara kishi, mi ƙara miki kishiya.
Eh.
Da yanke ƙafar shi, wanne kika fi so?
Ha?
Da a yanke ƙafar mijin. Da ya ƙara miki kishiya.
Ya ƙara kishiyan mana. To.
Kin fi so?
Eh wallahi. To ba shi nake so ba. In aka yanke mai kafa to kuma kam. A'a wallahi. A'a ba wani kishiya.
Da ake Kawai dai da ake zauna.
Zai tana ƙaro. Shi nake so complete.
Wanne yare kike ji? Yare nawa kike ji?
Ina jin Hausa, Zabarmanci, French, English ma na iya.
Biyu. Uku. Na gode.
Sai menene?
Hausa.
Ina ɗan jin Spanish kaɗan.
Yau, biyar, shida.
Sai menene? A nan ni Fulfulde. Kaɗan kaɗan.
Bakwai.
Kaɗan shi kenan ina ga ko?
To a cikin wannan yaren guda bakwai, kar ki bani amsa da wannan yaren kan guda bakwai da kika lissafa. Zan miki tambaya, ki bani amsa da wani yaren.
To.
Kina so ki shiga aljanna? Kar ki bani amsa da yare guda bakwai da kika faɗa, da wani yare.
Alhamdulillah, godiya ga Allah Subhanahu wa Ta'ala a bisa nasarorin da muke samu wajen warkar da cutar HIV. Sunana Sharif Kolomi, shugaban cibiyar bada magani ta Nurul Shabab, wanda muka kore wajen bada sahihin magani cutar HIV. Ina masu fama da cutar HIV wanda ko shekara nawa ya yi a jikin mutum, muna ba da maganinsa kuma ana samun waraka cikin wata 1 da yardan Allah. Nurul Shabab bata saya iya ba da maganin cutar HIV ba, muna ba da maganin aikata istimna'i, biya wa kai buƙata, wasa da al'aura, wanda hakan yana haifar da kankancewar gaba tare da lalata ruwan mani ya hana haifuwa, rashin ƙarfi, saurin inzali da yawan kasala, yawan mantuwa da ciwon jijiyoyi. Ina masu fama da cutar sikila, yaro ko babba, muna ba da maganinsa kuma ana samun waraka cikin ikon Allah. Matsalar ciwon koda, hawan jini, hepatitis A da B da C, duk muna ba da maganinsu. Muna ba da maganin sanyi, infection, gonorrhea, kaikayin gaba da kankancewar gaba da fitar farin ruwa a gaba, ciwon mara na mata da rashin haihuwa, matsalar jinnu, sammu, sihir, duk muna warware su da yardan Allah. Cibiyar Nurul Shabab bata siya iya nan ba, muna tura saƙon maganinmu duk inda kuke a faɗin duniya. Za ku iya samun mu a babbar ofishinmu da ke nan jihar Maiduguri, Borno State, Mafoni Tailoring Plaza, opposite gidan Mamman ya zo, kusa da transformer, saman beni, shago mai nomba S63. Sannan muna da reshi a jihar Kano, titin Zuro, cikin Royal Plaza, kusa da gidan MTN, hawa na farko, shago mai nomba B26. Za ku iya tuntubar mu ta waɗannan nombobinmu ko kuma za ku iya yi mana magana ta layin WhatsApp kai tsaye. Cibiyar Nurul Shabab ɗaya take tamkar ta dubu. Cibiyar Nurul Shabab tana marhaba da ku sai.